Haka nan Imam Muslim da Ibnu Abi Shaiba a cikin Al-Musannaf da Imam Ahmad sun fitar da hadisi daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa: lamma usriya bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam intaha bihi ila sidratil muntaha, ko untuhiya bihi ila sidratil muntaha. Yayin da aka yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka je da shi magariyar tukewa. Wa hiya fi sama'i sadisa, tana sama ta shida. To a ciki fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka ya zo a wannan ruwaya fi sama'i sadisa, amma abin da yake sahihi shine fi sama'i sabi'a. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalathan, to a nan aka bawa Annabi abu uku. Aka bashi as-salawatul khams, utiya as-salawatul khams, aka bashi salloli biyar. Wa utiya khawatim suratul Baqara, aka bashi ayoyi biyu na ƙarshen Baqara. Wa ghufira liman lam yushrik billahi min ummatihi shay'an, aka gafarta ma wanda bai yi haɗa Allah da komai ba a cikin al'ummarsa, aka gafarta masa. Wa ghufira liman lam yushrik billahi min ummatihi shay'an al-muqhamat, aka gafarta masa manya-manyan laifuffuka. Al-muqhimat su ne manyan laifukan da suke wato danna mutum cikin wuta. Ce mutumin da zai mutu yana manyan laifuka, yana tahta mashi'atillah, yana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji. Ba a yanke masa shiga wuta kat. Ubangiji in ya ga dama zai azabta shi akan laifinsa, in ya ga dama kuma zai gafarta masa. Abu ɗaya ne Allah subhanahu wata'ala bai gafarta ma wanda ya mutu yana yinsa, ita ce shirka. Amma duk wani laifi wanda ba shirka ba, to wasu dalilai na iya sawa bawa ya samu gafara. Akwai wasu dalilai da sukan iya su gitto wa bawa sa Ubangiji ya gafarta masa, ko dai ya zanto yana da alhasanatul mahiyat, ya yi kyawawan ayyuka da za su sa a share masa wannan laifin, za su ƙarfi ƙarfin wannan laifin. Sai ya zo in aka auna laifinsa, duk da ya yi babban laifi, ko aka auna sai a ga cewa kyawawan ayyukansa sun yi rinjaye, shikenan sai a gafarta masa waɗancan laifukan nasa. Ko kuma ya zanto Ubangiji ya jarrabe shi da wasu musibu a nan kafin ya mutu, ya yi manyan laifuka, kuma Allah ya ta jarraba sa da wasu bala'i, musiba bayan musiba, Allah ya kankare masa waɗannan laifukan da wannan musibar. To sai ya zanto ya koma ga Allah subhanahu wata'ala bayan an kankare masa zunubansa a nan duniya. Saboda ya mutu da su bai tuba ba, kuma ya je can ya samu gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ko kuma ya dace da shafa'a ta annabawa, ta salihai, Ubangiji ya yafe masa saboda wannan, ko shafa'a ta Rabbul Izzati, ko da addu'ar musulmi, ko addu'ar da musulmi za su yi masa. Ya mutu amma musulmi suna ta Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, saboda watakila ya yi abubuwan da mutane suka ji daɗi, duk da daidai mutum ne mai laifuka tsakaninsa da Allah, amma kuma ya yi abubuwan da ya samu gafara, yake samun kyakkyawar addu'a ta musulmi. A dalilin wannan sai Allah ya masa shafa'a. To waɗannan abubuwa guda uku Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan tafiya ta Mi'raji. Daga ciki akwai waɗannan ayoyi biyu na ƙarshen Suratul Baqara.